Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, sana Abubakar Adam Funtuwa, kuma kamar yadda na faɗa a yanzu haka, kamar yadda ake gani, Alasan daga hannun dama, Sha'aban daga hannun hagu. Da kun ga ɗaya a dama ɗaya a hagu, to akwai tashin hankali. Dama kai ka sani a Alasan, da an ga ɗaya a dama ɗaya a hagu.
Na raba ka.
Rabon ka ni da rabon da mu haɗu da kai tun casuwa da kai da alƙarin Bello. Ni na jin daɗin faɗi wannan bugu ta alƙarin Bello ne da ba ka son faɗa zo a yi magana, kuma ai an yi ta.
Allah ka bar wannan. Tsallake layin.
To mu dawo yanzu, masu kallon mu, muna nan a Maraban Nyanya ne a yayin da ake shirye-shiryen bugawa, ko in ce za a baje ta, za a to za a baje kwanje tsakanin Alasan da Sha'aban, wanda dambe ne wanda za ta ja hankalin al'umma, kuma ce mai jan hankali. Abin da ya sa muka zauna nan tukunna mu cewa eh an shirya. Alasan, barka da kasancewa da kai.
Barkan mu dai da yau.
Ka san ni kullum ina ji kai magana a hankali, kai ka sani. Sha'aban, barka da kasancewa da kai.
Barkan mu dai.
Yawwa, ka shirya?
Kai, ya kake wannan magana? Aka bari ka ga abin da Allah zai gobe. Ai kawai Allah kai mu gobe.
Alasan, ka shirya? Zaka ni za ka kalla ba shi wata kunna.
Ai shi nake ƙoƙarin kallo, ka kare min shi.
To yanzu za ina zuwa, za a buga, za a fafata gobe. Za ka yi faɗin adadin damben da kuka taɓa yi dama da Sha'aban, ko kuma dama ba ku taɓa damba ba?
Ai gaskiya na manta damben da yawan damben. Tab. Domin Allah mun yi dambe da yawa.
Ya buge ka, buge shi, ko ka buge shi shi?
Ya bige shi, ya bige ni.
Sai gashi ta ƙara haɗawa. Ya ka ji? Dama ka manta a jihar Niger ka yi wannan magana cewa ko yanzu ta haɗa, na kira ma sunan Sha'aban, na kira ma sunan Garkon Kurma. Sai gashi wannan ne ya kasuwa, Garkon Kurma bai yi kasuwa, wata kuma tashi ce kasuwa. Ya ka ji da kan cewa yanzu an sa wa damben nan za ku buga, sannan kuma a yaushe za a buga wannan damben?
Gobe ne in Allah ya yarda mun 200,000. Ni confidence ne saboda dama kansa yake nema.
Ha.
Eh.
Abin yi za a yi kenan da biyu zai ka zan kenan, da biyu zai damben kenan.
Ni ma kaga da ƙada, ni kuma da huɗu zan yi.
Saboda ƙari za ka mishi kake.
Yawwa, ni da huɗu zan yi. Ko in yi da shida.
Eh.
Kai da 10 ma zan yi.
Saboda ka tashi za ka daga.
Yawwa.
Alhassan ya ce ka neman fansa da akwai.
Ban san me zan nema.
A bai bige gaba kenan, ƙarya ke.
Ya buge ni, na buge shi.
Eh, to ba wanda ya fi wani kenan.
Da me yafi ni?
Kisa nawa na mai?
A ni ba ka kisa nawa maka.
Ni wallahi ban san kisa da ba, tambaye shi da Faɗa ma
Ka manta lissafi? A ka manta lissafi, ka manta Ka manta lissafi ne?
Duka ya sa ya manta.
Ni ba na manta lissafi, bai faɗa ma kisa nawa mun faɗa ma kisa nawa na ba.
Kisa nawa kai mishi kai?
Ya faɗa ma.
Kai nawa ka mishi? Alhassan, za ka yi Nawa ya maka?
Ya ya faɗa ma.
Kisa nawa ya maka?
Kisa ɗaya mu.
Kai ko nawa ka mishi?
Biyu na mai.
Ka kake neman fansa kenan.
Ai to zai iya rantsuwa, ai dai gashi yan jarida da
Ba mu gana irin tsaya gobe ba a tsaya.
Ba Ba
Gobe za
A gefe akwai bidiyo.
Duk gaba ɗaya za ka ɗora duk gaba ɗaya, ni ma ina da su.
Ya kaji kudawa za su ɗauki wannan damben, ganin cewa yanzu ana ganin cewa fa kila fansa, kuma gashi ma a bugu da ƙari wannan filin baka taɓa ganin ba a cikin shi ba.
Kai.
A nasan kuma shi ya saba da wannan filin, ba a ganin cewa kila wata makabarta ce aka gina maka a wannan wajen?
Ina ne ba Allah? Ai ba inda ba Allah.
Ko?
Allah shaida.
Wallahi.
Dan haka na ganin cewa ba
Ko ina akwai Allah. Ai dan wai ka saba a wancan filin baka saba a wancan filin ba, duk ba shi ba ne. Ai abun a zuciya yake.
Kuma kika shirya?
Kuma na shirya, ai a shirye ma nake kullum ni.
Wannan fa Ba Ramadan zuwa ba.
Ina ban shirya ba. Kano in zuwa nan.
Ba Ramadan ba ne ba, balle ka ce Sha'aban ba Ramadan ba ne ba, Alasan ne.
Alasan.
Eh, ko da ke wakili ne a wajen Ramadan, shi Ramadan ya ce wakili shi ne. Kana nufin ka ce abin da kake kudurin da kake shi sumar da Ramadan zai iya dawo akan Alasan kenan?
Kai, ya kake wannan magana? Ai bari in gaya ma wani abu.
Eh.
Ai duk dambe yanzu na fi son ga ina ta bugewa.
Ba buge ka ba.
A ni ma Allah zai kawo kadara a buge ni, amma ka san dole ni ma tana kai wata rana.
Eh.
Amma ni yanzu daga kan Ramadan zuwa ƙasa ai duk ban so a ce suna buge ni, yanzu nake a ce ni ma ina ta buge su.
Ya buga damben shi na ƙarshe wanda duniya ta gani, ya buga da mai gidanka, kuma ana ganin bai ji da daɗi ba. Idan har mai gidanka bai sha da ƙyar ba, wato mai gidanka ya sha da ƙyar ko bai ji da daɗi ba, kuma a ciki da aka tambaye da aka tambaye shi abin cewa shi fa ba haka yaso ba, so ya shanya shi, kuma dai Allah ya ƙwace shi.
Shi ma
Ina zuwa mana, ina zuwa tsaya, ina zuwa tsaya. Alasan, an ce wai idan gemun ɗan uwanka ya shafa da ya kama da wuta na kan ruwa, eh, ba ka ganin wannan abin na wani manuniya yake nuna ce maka idan har mai gida bai tsira ba, ina kuma zai ga yaro?
Kai da ba na To ni ai na tsira.
Ka ga tsira abin da ba buga ba.
A me ka tsira?
Ni ai na tsira.
A ina tunda ba buga ba?
To an yi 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 tun muna ɗan yangu yangu, an yi an yi an yi an yi dan bace an riga an saba da ni da shi.
Eh, ya kasa
Kaga ni na riga na gama sanin menene in ka wai faɗuwa ta zo, ko ni ko shi, kaddara ce. Wannan kaddara ce.
Ka riga ka saba da wannan damben shi, ka saba.
Ni na riga na saba da dambe saboda tun ina Shi gashi nan ni yayi ban ɓoyewa kuma ban ƙarya da masu wani gashi nan gaban shi.
Eh.
Tun yana ganin motsi na ya tsalle, in ya tsalle ya kai mita 20.
Da okay, da ka zama zai kauce.
Da na zaburo in ya tsalle ba zai ba yadda ya tsaya ba.
Akwai la'una zuwa gobe masu kallo ɗaya wani masu kallo na alƙawari.
Ai ya zo ya tsayawa.
Ya magana lamuni gobe, akwai lamuni ko ba lamuni?
Kai Ban gane zan baka lamuni ba,
Sha'aban za ka bar lamani?
Tsaya, ina zuwa, tsaya, ina zuwa, tsaya, tsaya, ba kan tambaya tukunna.
wa yake ba da lamuni?
Masu kallo, za ka ba da lamuni ko ba ka ba da? Mun ji kanshi. Za ka ba da lamuni gobe ko ba ka ba da lamuni ba?
Wannan
A masu kallo, ni ka kalli masu kallo.
masu kallo, ko duk wanda ya amince da in ba da lamani ya sa mana a comment section.
Eh. Eh.
Amma ni a wajena ba zan ba da.
Eh. Me yasa?
Saboda ya sani wagar wagar ce, na gaya muku wagar wagar.
Ka san me? Magana ba da lamuni.
Eh.
Shi yana ba da lamuni.
Eh.
Kai za ka fara?
Ida ba san za ka ba da?
Tambaye ka wani abu.
Ɗan kallo ka tambaya.
Ai shi wanda yake ba da lamuni ba in kuka bibiya ba cikakken hankali ne da shi ba. Ai duka ya ma yawa ma kai kaɗai za ka kana sumbatu.
Ko?
Wallahi Allah shi ka tambaye Eh.
To amma tsaya, ina zuwa, tsaya. Me ke sa a rasan wasu ba kuna ba da lamuni? Akwai wanda taɓa jin ka ce fa ka irga ma sai ka bashi, ko na Aisha ne a wata Aisha ka gani ka ce mai shago a wata Aisha ka ce mai sai fa za ka ba da. Me rubuta shi abin kana ganin cewa dama can akwai, kana ganin raini da ka ce na Aisha da kake kai a gaban yan kallo ka ce za ka bashi lamuni, za ka ba da lamuni.
A ina.
Bai iya naushi ba ne.
Waye?
Na Aisha da wata Aisha da ka ce za ka bashi lamuni.
To ko shi ɗin ai na bashi.
To gobe za ka bashi?
A wannan ai damben gasa ne kuma damben kuɗi ne. Ka san damben irin wannan damben ba a san me za a yi ba.
Ba ka san me za ta yi.
Ba a wasa da irin wannan, amma kaga kamar irin can damben kasuwa
Mace ce mai ciki ba a san me za ta haifa ba.
Eh.
can kowa ya zaburo ne yana ji da ɗan ƙarfi ƙarfin rashin.
Eh, eh, to amma ni yanzu dan Allah gobe ku masu alƙawari kallo ko lamuni biyu ka ba da biyu.
Eh.
Ni?
Eh.
Ni fa da hankali na na gaya ma. Ai ni ina da cikakken hankali. Ai Abubakar a dambe ni in ba dole ba alƙur'an ruwan farcen mutum ban so ya taɓa ni.
Eh. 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 A
Ruwan farce kaga shi ne dai zai taɓa ni ba ma naushi ba.
okay, ta tabbata idan Allah ya zaburo kana tsallaka fili da gudu kenan shi yasa.
Waye ni tun da muke da shi ban taɓa tsallaka fili da gudu ba.
To ka ce Eh.
Ina jin bari in gaya ma wani abu. Wallahi tun ban iya naushi ba. Tun ni da shi ba damba ma tun muna garuruwan mu muke damba da shi. Best damban mu da shi akan boka ne.
Eh.
Wallahi tun da ya takura wa boka yake buga boka nace kai ni ma bari in ɗan yi zuciya in ci uwar yaron nan na ga kuma fa.
To kaga ko
Nace ni ma bari in yi zuciya, ai tun da na yi zuciyar nan kuma zuciyar ta kai mun.
Yanzu gobe babu lamuni, za a idan ba ne iya dambe.
Ni dai gaskiya to me ba wannan magana.
Kai ma ka ce babu lamuni.
Kai zamani.
Ai an kalla kawai an tashi.
Wannan na nuna cewa kamar maganar da labaran ya faɗa cewa fa kowanne yake da tashi ne.
Ainihin akwai garkuwar ƙarfe, ana sa garkuwar ƙarfe ta yaƙi zan sa.
Eh. Saboda kakka bari a same ka.
Kai.
Ka san ka taɓa cewa fa shanyawa kake, kana ƙoƙarin a shanya ka. Baka fatan ran da za a shanya ka. Amma fa yanzu gashi ka fara kaiwa ga masu shanyawa. Na ganin da ya shanya Bahagon Mai Takwasara. Irin wannan hannun ba ko kai kana ganin ba kai ba shi ba ne.
To ai duk kafin su ji wannan halin ni na fara ji. Na riga su ji, na san yadda yake.
Ka
Tun ya kan yayi ƙarfi ma.
Me zaka ce masoyanka yanzu gobe a gidan Ɓamɓarewa?
Ni dai masoyana zan ce kudu da arewa da gurmaɗa gaba ɗaya tunda duk akwai masoyana.
Kuma wani ɓangare kana masa?
Ina Kowanne ɓangare ni ina da masoya. Ai ba za a rasa wanda dan kana wannan ɓangaren wani ba ya.
To mu je. Mu je, na'am.
Ina muku fatan alkhairi, sannan kuma ina so wannan wanda ya samu dama ya zo da wanda ya samu dama a waya zai kalla.
Eh.
To muna so ku mana fatan alkhairi.
A taka da addu'a.
Mu yi wasa lafiya mu tashi lafiya, kuma a taya ni da addu'a Allah ya sa mu buge wannan ƙaton. Allah ban nasara a kansa.
Me zaka kai kana da masoya, me zaka ce masu? Ko kai kana da abin da faɗa isa?
Allah ban nasara a kansa. Taya ni da addu'a a kansa.
Abin da ya fasa ya faɗa ya isa baki. Ai ni a raina na san na fi shi masoya. Haka nake ji.
To mu je. To me zaka masa ka?
Eh, to ni abin da zan ce wa iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, ku taya ni da addu'a Allah ya ɗaura ni akan wannan.
Eh. Eh.
Allah ya ɗaura ni akan shi in ƙara mai.
Ni ma Allah ya ɗora ni a kanka.
Allah ya bani sa'a akan shi in ƙara mai, kuma dambe ni da shi kun sani ba fa wasa fa.
Yanzu aka fara.
Ba fa wasa an fara, ai dai yanzu za a ci gaba, yanzu za ta fara ɗaukan zafi. Yanzu za ta ɗau zafi.
Saboda ka tun da bugi mai gidanka.
Yanzu za ta ɗau zafi.
Kai.
Tun da ka bugi mai gidan shi.
Yanzu za ta ɗau zafi.
Riƙe ni kai yaranka kenan.
Eh, ya riƙe ka ai. Dole ai ya
Ni nawa ya buga masu gidana.
Ka cire wannan kai sa wannan riƙe ka ne a ranka. Duk wanda ya bugi kan Bahagon 'Yan Sanda ai dole in ajiye shi a raina yana bugi kan shi.
Kai wa ya buga a kudu da kake gani?
To ka gani ya bugi kansu boka. A gabana sumar da boka. Kuma ni
To yanzu ka kira boka ya zo ka sumar da Alasan a gaban shi yanzu ko kawai dai gani a waya?
Ya kira baba yan sanda ya zo na a sumar da shi a gabansa. Ai bai kira ba.
Kawai ba abin da za mu ce iyayen gidanmu ya ce ku taya mu da addu'a Allah ya sa mu yi wasa lafiya mu tashi
Kawai dai mu ce Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya kisa Allah ya kawo sa.
Yau.
lafiya ba rauni rauni Allah ya kare mu da shi.
Amma ni Allah ya sa in buge shi.
Ni ma Allah ya ɗaura ni akan
Ka san duk yanda kake son wani ka fi son kanka.
Masu kallon mu, Mu kasance da ku a damben gobe insha Allah. A wannan tashar zan ƙara ɗora wannan dambe, ko da kisan ko baki sa, a wannan tashar zan duba a wasu zan ɗora wannan dambe mu ga yadda za ta kaya. Sai da Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a shiri na gaba. Bisala.
Inan nahar.